Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da mummunan harin da aka kai wa wato ƙasar Rasha a fadar shugaban ƙasa ta Rasha, Kremlin, wanda ƙasar Rasha ɗin ta ɗora zargin kai wannan farmaki akan Ukraine. A cewar Rasha, wannan farmaki ne da ƙasar Amurka ta ɗauki nauyin kai harin, wato ko mu ce ƙasar Ukraine ta kai harin bisa taimakon wato ƙasar Amurka da ƙawayenta. An kai harin ne a jiya Laraba da jirage marasa matuƙa har guda biyu, inda jirgi na farko, kamar da rahotanni suka nuna, ya faɗa kan wato majalisar dattawa ta ƙasar Rasha da ke cikin gidan gwamnati. An kai harin ne da kimanin ƙarfe 2:27 na rana agogon Rasha. Wannan shine hari na farko wanda aka yi akan majalisar dattawa. Bayan kimanin minti 16, wato da misalin ƙarfe 2:43, aka sake kai hari inda ya faɗa kan farfajiyar wato fadar shugaban ƙasa kai tsaye ta Kremlin. Wannan mummunan farmaki ya ja hankalin duniya sosai, inda ake ganin ƙarfin tsaron da Rasha take da shi ta fi ƙarfin a mata irin wannan farmakin ba tare ta sani ba. Na'am, ƙasar Rasha ta bayyana cewa ta ci nasarar daƙile wannan hari, domin abin da aka nufata ba a cimma nasara ba. Na ɗaya, ba a ci nasarar rusa gidan gwamnatin ƙasar Rasha ba. Na biyu, ba a ci nasarar kashe Putin ba, domin shi aka nufata a cikin harin. A cewar su, harin ya tsaya ne a saman rufin ɗakin waɗannan gurare ba tare da ya ci nasarar tarwatsa shi ko ya faɗa ciki ba. Kuma Rasha ɗin ta yi ƙoƙari wajen kakkaɓe waɗannan hare-hare na waɗannan jirage, ba su ci nasarar wato ko da su waɗannan mahara suka nufata ba. Ta yaya sojojin Ukraine suka kai wannan farmaki? Bari mu kalli wannan takaitaccen bayanin domin sanin yadda wato Ukraine suka kai farmaki mai muni akan ƙasar Rasha.
Har zuwa yanzu ba a san takamaiman daga ina aka harbo waɗannan jirage marasa matuƙa ba, tare da Rasha ta ɗora alhakin wannan mummunan farmaki a kan ƙasar Ukraine kamar yadda muka ambata. Akwai mamaki sosai wani irin sakaci jami'an tsaron ƙasar Rasha suka yi har aka harbo waɗannan jirage, wanda a bisa ƙaddara mafi karanci a ce an harbo su ne daga cikin Moscow, ta inda aka kitsa harin da 'yan gari, abinda Bahaushe ke cewa da ɗan gari kan ci gari. Idan daga cikin wato ko ƙasar Rasha aka harbo wannan wato makamai masu linzami daga cikin babban birnin Moscow ɗin, to fa zai tafiyar kimanin kilomita 75. Matuƙar zai tafiyar kimanin kilomita 75 a sararin samaniya a cikin birnin wato Rasha, a birnin Moscow, gabanin ya kai ga fadar shugaban ƙasa, to ko ya kyauta a ce na'urorin Rasha sun hango waɗannan miyagun wato ko jirage waɗanda ke ɗauke da wato ababen fashewa. To amma me yasa ba su hango waɗannan jirage ba tun daga nesa sun dakatar da su har sai da suka kai ga ainihin wato ko fadar Kremlin? Idan kuma an harbo su ne daga birnin Ukraine, daga cikin Ukraine inda ya fi mafi kusa, gurin da yake mafi kusa da Rasha, wanda yake makwabtaka da Rasha, to fa zai tafi kilomita kimanin 450 a 470 zuwa 400 zuwa 500 cif cif. Wannan shine abin da manazarta suka kiyasta yiwuwar wannan wato jirage za su yi wannan tafiya daga inda aka harbo su, bisa yanda su jiragen suke iya yin aiki kenan. To idan haka ne, kaga kenan Rasha tana iya samun bayanai na sirri, ko kuma tana iya hango waɗannan jirage sun tashi tun daga inda aka harbo su, sun kuma ta gane cewa na'urarta su nuna mata cewa fa wannan jirage an saita su ne zuwa fadar Kremlin, amma kuma ba su gani ba, ba su ci nasara ba. Wannan fa duk tare da cewa ƙasar Rasha ɗin ta sanya dokar tashin jirage marasa matuƙa a cikin ƙasar tata. Ta sanya doka duk wani jirgi marasa matuƙi da aka ga yana shawagi a wato gurin da ke makwabtaka da Moscow, to Rasha ta haramta wannan jirgin, ya saba dokar ta, tana iya baro wannan jirgi, tana iya harbo shi. To amma tare da haka ga jiragen sun ta wanda kenan duk sanda aka sa doka irin wannan kuma aka jirgi ya to akwai an riga an san cewa wannan jirgin dama hari ya kawo. To amma tare da haka suka ci nasarar kaiwa har fadar Kremlin. To amma duk da haka Rasha bata yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta kakkaɓo waɗannan jirage, inda ta harbo jirgi na farko ba tare da ya ci nasarar faɗawa akan ita kanta majalisar dokokin ba, sannan ta harbo na biyu ba tare da ya ci nasarar faɗawa akan fadar shugaban ƙasa ba. Jirgin ya tarwatse a saman gurin. Hakan ne yasa rufin wannan gurare na fadar Kremlin bai samu damar rugujewa.
Sai dai kuma ɓangori da barbashin wannan jirage marasa matuƙa da aka harba sun faɗa akan wato ko wannan rufi na waɗannan gurare da wani ɓangare na wato farfajiya ta fadar shugaban ƙasa. Wannan shine abin da ya faru.
Kuma shine hakikan yadda wannan farmaki ya kasance akan wato ko birnin Moscow.
Kamar yadda muka ambata muku a baya cewa Rasha ta ci alwashin za ta yi martani, kuma ma muka kawo muku rahoto cewa a yau Alhamis ɗin nan an samu farfashewa wasu abubuwa a cikin birnin Ukraine, wanda Rasha ɗin ita ce ta kai waɗannan farmaki har akan wata cibiya ta man fetur ta ƙasar Ukraine. To shugaban wato ma'aikatar harkokin waje na Rasha ya bayyana cewa dole ne jami'an tsaro za su gano su kuma hukunta wanda suke da hannu a cikin wannan mummunan farmaki wanda aka kai wa ƙasar Rasha, wanda duk waɗanda suke da hannu a ciki sun yi ne domin hidimtawa ƙasar Ukraine. A inda ya bayyana cewa ba zai yiwu a ce an ƙyale irin waɗannan harin na ta'addanci ba tare da an yi zazzafan martani ga 'yan ta'addar da ke da alhaki ga wannan martani ba. To da wannan ne aka san cewa Rasha fa ta yi fusata kuma tana shirin ta ɗauki mataki mai zafi ta hanyar yin martani gami da gano waɗanda suke da hannu a cikin wannan hari, sannan a ɗauki mataki. Tsakanin Washington da Rasha yanzu haka ana kallon kallo tsakanin ƙasashen biyu. Rasha tana zargin Amurka da sa hannu a cikin wannan farmaki, yayin da Amurka ɗin take ƙaryata hakan, take cewa tana mu'amalantar wannan wato yaƙi da taka tsantsan. A taƙaice dai Amurka ta tunkuɗewa kanta tuhumar cewa da hannunta a cikin wannan mummunan farmaki wanda aka kai wa ainihin wato Moscow, kamar da dai Ukraine ta korewa kanta. Sannan wasu daga cikin masana suna ganin cewa abin da Ukraine ta ambata ta ƙaryata yiwuwar cewa ita ce ta kai wannan farmaki yana iya tabbata ko da daga Ukraine ɗin ne, ma'ana da sa hannun Ukraine, to ta ɗauki sojojin haya ne 'yan zagon ƙasa daga cikin birnin Moscow ko kuma wasu gurare da suke da wasu yankuna da suke matuƙar maƙwabtaka da birnin daga cikin biranen Rasha. Domin tsaron da Rasha take da shi a cikin yaƙinsu da Ukraine, ba zai yi Ukraine ta aiko da wasu jirage marasa matuƙa su keta sararin samaniya su kutsa cikin Rasha har su tsallake sauran birane su kai ga birnin Moscow ba tare da an kakkaɓo su ko an gansu ba. Na'am, hatta wannan farmaki da aka yi, ko da a ce a cikin Moscow ɗin aka kai hari, to fa Rasha tana iya ɗaukar mataki dandanan, kai tana ma iya ganowa gabanin a ce an wato ko harba waɗannan jirage. To sai dai idan muka duba bidiyon, ban samu damar saka bidiyon ba saboda matsalolin da ka iya biyo bayan na saka bidiyo masu tashin hankali. Amma inda bidiyon ya nuna, waɗannan jirage marasa matuƙa sun kowannen su Rasha ta harbo shi yana dab da faɗawa kan gurin da ya fata. A taƙaice wato jami'an tsaro masu kula da sararin samaniya na Rasha ba su kakkaɓo waɗancan jirage ba har sai da suka kai dab da faɗawa kan rufin wato ita fadar shugaban ƙasa ta Kremlin. A daidai wannan lokacin jirgi na ɗaya ma na dab da faɗa kan tutar ƙasar, sannan aka harbo jirgin inda ya tarwatse a sararin samaniya, wanda hakan yake ishara da wani abu ɓoyayye wanda Rasha take nufi game da ƙin harbo waɗannan jirage tun daga nesa.
Hirar da ɗaliban Najeriya da ke Sudan waɗanda suka fara sauka a Abuja suna masu bayyana farin cikin su da jin daɗin su bayan an ɗebo su daga Sudan zuwa Najeriya.
To Muhammad, ya kaji gashi ka sauka a Abuja yau bayan kwashe kwanaki a ƙoƙarin kwaso ku daga ƙasar Sudan?
Gaskiya alhamdulillah, ba ƙaramin farin ciki muke ba, mun ji daɗi sosai da sosai. Gashi mun haɗu da 'yan uwanmu da mutanen mu da muka sako, alhamdulillah dai mun haɗu da lafiya. Mun yi farin ciki sosai da sosai.
An ce kun wahala, shin gaskiya ne ko ko dai tatsuniyar gizo da ƙoƙi aka yi?
Gaskiya mun sha wahala sosai da sosai, inda za ka ji muryata za ka ji ta a nashe. Tana daga cikin wahalar da muka sha a kan hanya da transport da komai da komai da muka sha. Zaman mu a
Kamar wace iriyar wahala ne, rashin abinci ne ko rashin wurin kwana ko mene ne?
Wallahi duk kusan akwai rashin wajen kwana, rashin abinci da abubuwa da yawa.
Kamar kwana nawa kai a kan iyakar ƙasar Masar da Sudan? Ta wace kan iyaka ce?
Daga Ta kan iyaka ce ta wadda muka shiga Egypt. Kusan dai daga tahowar mu zuwa barin iyakar da muka yi mun kai almost 8 days, kwana 8, kwana 8, muka kusan kwana 8 daga barin gida.
Wato kwanaki 8 kenan.
Mun yi kwana 7 a nan bakin border Egypt ɗin, a nan muke kwana a cikin mota, sometimes ma ta kai ta kawo saboda yanayin mata halin da suke ciki. Sai dai mu maza mu sauko mu ba su wajen kwana su kwana a cikin mota, mu kuma mu kwana a gefen haka buses ɗin ko kan titi sometimes, ko kuma mu ɗan nemi dai wani ɗan waje inda yake babu sanyi, da yake sahara ce akwai sanyi sosai. To haka dai muke rayuwar mu, ga abinci yayi wahala, abubuwa dai duka sai a hankali, ga yara ƙanana, ga 'yan jarirai, ga mata, duka muna tare da su a wajen.
To za ku ce gwamnatin Najeriya kamar ta yi watsi da ku kenan dai, ba a kai muku ɗaukin da ya dace ba.
Gaskiya dai ba a kai mana ɗauki cikin gaggawa ba dai, sai dai daga baya alhamdulillahi an taimaka. Amma dai mun ɗauki wajen kwana 6 muna cikin hanya.
Sai da sosai mutane wanda suka ɗan yi guzuri kuɗin su ya ƙare, saboda abin da kake siya 100 a cikin gari, a can za ka iya samun 500, 1000. Komai ya nunku, ɗan guzurin da mutane suka yi ya ƙare. Sannan kuma an ce za a ɗauki nauyin mutane na transport da kuma na abinci. Mutane da yawa da sun yi niyyar guzuri, kuma da suka ji an ce za a ɗauki nauyin su, shikenan sai suka fasa wannan lissafin, sai kuma aka je aka tadda sha'ani ba yadda yake.
Yanzu da za a sulhunta wannan yaƙi, za ka koma Sudan ka ci gaba da karatu?
Eh, insha Allah, in dai komai dare ina sa ran zan koma in ci gaba da karatu na, saboda abin da ya rage mun semester 3 ce. Kaga kenan kuma karatun mu namu yana sauri, 3 semester ne per year. Almost muna sa ran insha Allah wannan shekara ɗaya za mu gama karatun mu. In dai insha Allah komai ya settling, ina sa ran insha Allah za mu koma mu ƙara karatun mu, mu dawo insha Allah.
Kai ma likitan kake karantawa?
A ni ina karatun computer science.
To masu saurare, kun dai ji wannan ɗalibi da bayanin da ya yi, halin da ya shiga, har da alkawarin cewa ma in yanzu aka sulhunta zai koma ƙasar Sudan ya ci gaba da karatu. Wannan al'amari ne mai muhimmanci domin ba duka ne ke da irin wannan jajircewa ba. Ga wani ɗalibin shi ma wanda ɗazu-ɗazun nan ya sauka. Ka faɗa min sunanka mana.
Sunana Salahuddin Aliyu.
To Salahuddin, ya kaji ga ka yanzu a Abuja cikin salama da aminci?
Eh wallahi na ji daɗi sosai, kasancewar yanzu mun ga cewa za mu iya ganawa da iyayenmu wanda da muna tunanin kamar mun rabu da su. To amma yanzu alhamdulillah muna cikin farin ciki, ga mu mun dawo ƙasanmu ta gado, alhamdulillah.
Da ka fara yanke
Saboda yanayin tashin hankalin da muka shiga, wasu abubuwan na American film, ban taɓa tunanin zan ga cewa missile yana sauka ko anti-aircraft yana sauka in gansu da idona. Na yi tunanin ba zan taɓa ganin su wai irin physically ba, sai dai in gansu a American film. So abin da ya faru mun ringa ganin su a zahiri, wanda gaskiya mun shiga tashin hankalin da ba za mu baki ba zai iya faɗa ba gaskiya.
To bayan wancan tashin hankali na yaƙi da kuka zo kan iyaka, abin ya zo muku cikin sauƙi ko wani sabon babi aka
Gaskiya wani sabon babi aka buɗe, don saboda wurin da muka sauka ya kasance sahara ne. Sai ya zama cewa da rana muna fuskantar matsanancin zafi sosai wanda sahara tana da haka. Idan kuma dare ya yi muna fuskantar sanyi sosai wanda ka san desert yana karɓar kusan kowane weather ya zo masa. To wallahi dalilin kenan. Sannan daga ƙarshe muka samu matsala da masu mota wanda an yi agreement da su ba a cika musu alƙawari ba na cewa ga kuɗin da za a ba su, to kuma ya zama na ba a cika musu wannan alƙawari. Suka watso mu wanda ga mata ga yara, wasu ma har da pregnant.
Wato suna da
Yauwa, wasu suna da ciki a cikinsu. Wallahi haka muka yi, mun sha wahala sosai gaskiya, amma yanzu alhamdulillah tun daga mu mun dawo gida.
To mun gode, Allah ya kyautata ba. Na gode. To akwai iyayen yara da suka zo nan suka tarbe su, da ma waɗanda suke ɗaukan nauyin wasu daga cikin masu karatu a ƙasar nan ta Sudan, wanda sun zo cikin farin ciki da annashuwa don sun samu. Ɗaya daga cikin su shine Honorable Sha'ban Sharaɗa. Honorable, ya kaji akwai 'ya'yanka, akwai ƙannai da waɗanda kake ɗaukar nauyi sun sauka yau?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da a wannan dare kusan misalin ƙarfe 1 saura a wannan jirgi ya sauka da ɗalibai, jirgi na farko na sojojin sama, jirgi na biyu kuma na wannan kamfani na Air Peace. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai yadda muka ga 'yan uwanmu sun dawo cikin garinsu ko cikin ƙasarsu. Yawancin waɗanda suka dawo ɗalibai ne. Akwai ɗalibai kala uku. Akwai wanda iyayensu suka kai su, akwai wanda gwamnatoci suka kai su, akwai wanda suka kai kansu, da kuma wanda mu irinmu masu ɗan ƙaramin abin hannu muka kai su. Tun daga lokacin da aka fara rigingimun nan hankalinmu a tashe yake ƙwarai da gaske cikin watan Ramadan. A wannan lokaci muka yi ta taɓa alli da dukkanin hukumomi. Muna ta magana kusan kullum, idan ba mu magana da shugaban hukumar NEMA da yawa ba mu yi sau 10. In minista ta humanitarian ba mu magana da ita ba sau da yawa mai sau 5. Haka muke ta taɓa alli ga shugaban kwamitin kula da ƙasashen waje na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, Honorable Buba, akan yadda za a yi waɗannan bayin Allah su fita daga cikin wannan masiba da Allah ya saukar a wannan ƙasa ta Sudan, su dawo cikin 'yan uwansu da abokanan arziki. Abu ne mai wahalar gaske wanda idan ƙasa ta shiga cikin halin rigima.
Ko da kuɗin za a tura, kai umarnin ma da gwamnati za ta nema, a wurin wa za a nema?
Amma Wasu na ganin gwamnatin Najeriya ba ta yi abin da ya dace ba, domin maimakon ma'aikatar agaji da ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje aka ba wannan aiki, kila su sun san wace ƙasa ce ta fi mutunta Najeriya.
Ƙasa can a rikice take. Ni a fahimta ta isa collective responsibility, domin shi nauyi ne na kowa.
Wato nauyi ne na
Shi shugaban ofishin jakadancin Najeriya na ƙasar Sudan, ai tun daga ranar da aka fara abin nan da shi ake yi. Amma dai wala Allah maganar yadda za a tura kuɗi, wa aka tura wannan ba mu sani ba. Amma abin da muke fahimta, irin maganganun da muke da su a kullum na halin da waɗannan ɗalibai suke ciki da al'ummar Najeriya, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. A ƙarshe dai bayan an ɗebe su, an samu matsaloli da masu motoci.